Hadisin la shakka isnadinsa yana da kyau, takhrijinsa yana silsilatu sahiha, hadisi na 3168. Wannan ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yana tabbatar mana falalan waɗannan kalmomi guda huɗu: subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Cikin hikimar Allah ya sauwaƙe mana aiki wanda idan mun yi shi zai gafarta mana laifi. Domin a ranar kiyama kar ka yi tamanin za ka nemi gafaran Allah ya fi maka. Daga nan ake aiki, in ji Sayyiduna Ali, Allah ya ƙara masa yarda. Duniya wurin noma ne, lahira kuma wurin girbi. Kar ka ɗauka a lahira za ka yi noman, ba zai yiwu ba. To shi Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya sauwaƙe mana waɗannan kalmomi. Idan mun faɗe su, gashi ba su da wahala. A minti guda sau nawa za ka faɗi waɗannan a minti guda? Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk sa'ilin da ka faɗa, zunubin ka zubewa yake. Allah ka gafarta mana.